Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato Bikas Hausa TV, wato tasha mai kawo muku fashin baki ko kuma labarai akan abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu Najeriya ko kuma duka duniya gabaki ɗaya. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka san danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin sa muku labarurruka ko kuma fashin baki dangane da abin da yake faruwa. Yanzu dai wannan hoto da kuke gani wanda yake kan thumbnail namu, za ku iya gane wannan actress namu wanda ake kira 'yar Kannywood, wato Rahama Sadau. Rahama Sadau ta tafi India bacin dakatar da ita da aka yi daga Kannywood. Ta tafi India, ta je ta yi wasu fina-finai. Wannan hoto da kake gani, mai sauraro, interview da aka yi wa Rahama Sadau kafin a batta ta yi fim a Bollywood, wato wannan fim da yake da suna Khuda Hafiz. Wato irin interview da aka yi mata, an yi mata interview mai sha'awar ta zuwa India domin ta yi fim. Sai ta faɗa cewa ta tun tana ƙarama cewa ba ta da wani buri illa India. Ta fiye kallon Indian film kuma tana sha'awar al'adun Indiya. Sannan wannan tambayar suka yi mata, sun yi mata cikin harshen Indiya, ta ba su ansa, amma akwai ɗan kurakurai wanda ya sa suka ɗan yi dariya. Sannan suka tambaye ta shin me yasa ta bar Kannywood har ta taho Bollywood, bata wuce Hollywood ba can America, tunda sun ga alaman cewa kamar tana jin Turanci. Sai ta ce eh, abin da ya sa, dalilin da ya sa ta bar Kannywood na nan, mu nan muna da wasu al'adu, sannan kuma muna da ƙarancin wayewa. Ka ji fa shegiyar abin da ta faɗa. Mai sauraro, afuwan da na kira ta da wannan suna. Abin da yasa ta ce muna da ƙarancin wayewa, wato mu a fina-finanmu ba ma rungume-rungume, ba ma yin irin baɗakalar da take yi. Sannan mu dai duk al'adunmu muna bin addinin Musulunci. Rahama Sadau a cikin fina-finan Khuda Hafiz nan ta yi abubuwa da yawa wanda ya saba wa addinin Musulunci, kowa kuma ya gani. Shine take kiran wannan abin da ta yi wayewa. Mu a nan Kannywood, saboda irin badakalar da ta riƙa yi har ta ja ta yi wani abu wanda ta ja wani ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɓatanci, dalilin duk da ba ita ta yi ba, amma dalilin ta ne, amma ta nemi afuwa a wajen masu sauraro. Amma dalilin zuwan ta Indiya ɗin nan, ta nuna cewa mu ba wayayyu ba ne, saboda 'yan Kannywood ba ma rungume-rungume, ba ma yin wasu abubuwa, ba mu da social life irin nasu na Yahudawa ko kuma na can Indiya. Sai suka ƙara tambayan ta cewa shin ita ba musulma ba ce? Ta ce ita musulma ce. Aka ce to me yasa ba za ta bi dokokin Musulunci ba yadda Musulunci ya shimfiɗa? Sai ta ba da ansa wadda ta yi burbur, wadda ba a gane irin ansar da ta bayar ba. A taƙaice dai, Rahama Sadau tana can Indiya tana shanawa, ta manta da addinin Musulunci. Ta ce mu 'yan Kannywood, wato Kano Kannywood masu fina-finai, har da wadda ya kawo ta fim ɗin, wato Ali Nuhu, shi ba wayayye ba ne tunda baya rungume-rungume. Ko da yake shi ɗin ma dai akwai Nigerian fim ɗin da ya je yi wanda aka nuna shi yana rungume-rungume na ɗan baɗala. Sannan sai a su ce wato fim suke yi, ba wani abu, ai wannan bai saɓawa dokoki ba, amma Allah yana kallon su. Mai sauraro, in zaka iya tuna mene fim? Fim wata aƙida ce wanda aka ɗauko, ko kuma wani salo ne wanda aka ɗauko domin sanarwa mutane darasi, koya wa mutane halayya mai kyau. To amma mu a nan namu mun yi amfani da fim ɗin domin mu isar da saƙo, domin darasi ga jama'a, kuma mu yayata abin da addininmu ya ce. Amma sun Rahama Sadau sun zo suna cewa rashin wayewa ne. Ta yi waƙa da wani wanda ake kira Classic. Classic kuma ya kasance arnai. Kun ga dai abin da ya faru. Ta zo ta yi hotuna na baɗala kala-kala wanda aka gansu. Ta je America, ta yi hoto da su Akon, ta rungumi wane, ta yi waye-waye. Duka wannan yana cikin wayewa ne. Abinda dai muke roƙon Allah, Allah ya shirye Rahama Sadau, ta gane cewa addinin Musulunci shine addinin wayewa. Su 'yan Bollywood kuma da suka ji wannan daman.
Kun san dujalawa ne, abin da suke so kenan, shine suka bata offer har ta yi wannan fim wanda ake kira Khuda Hafiz. Kada ku manta da mu. Mai sauraro, idan ba ka manta ba, Rahama Sadau ta kasance haifaffiyar Kaduna ce, Kaduna kuma garin bariki, ba kaman Kano ba. Ina ji a nan ta samo wannan aƙidoji da take nuna cewa ita wayayyiya ce. Wannan kuma ba wayewa ba ne. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ci gaba. Sauraro, kada ka manta da sunan channel ɗin namu wadda ake kira Bikas Hausa TV, wato tasha mai albarka. Ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Sunan channel ɗin dai kada ka ɗan manta, na sake gaya ma, Bikas Hausa TV, domin samun fashin baki ko labari dangane da duk abubuwan da suke faruwa a duniya.